To amma fa ji take yi kamar wani ne yake karanta kalmomin. Sai dai da wuri ta ture tunanin daga cikin ranta, ta ci gaba da karanta kalmomin. Bai wuce baƙin iko ba, menene matakin ikonka? Kai ɗin wane ne? Buƙatarka a rubuce take, ƙaddararka kuwa? A daidai nan shafi na biyu ya ƙare, har ta yunƙura za ta buɗe shafi na uku ne sai ta dakata sakamakon jin kamar wani abu yana gaya mata wani abu a ranta. Eh, abin da take so taɓa matakin baƙin iko ne. A lokaci na gaba rufe idanu ta yi kimanin daƙiƙu 5 sannan ta buɗe. Gabaki ɗaya ta gama karanta duk waɗansu saƙonni da ta samu tsawon kwanaki 420 da ta shiga halwa, gami da nazarin dukkan wasu al'amura nata na iko. Sai dai a wannan lokaci kusan kiɗimewa ta yi sakamakon ganin ta yadda ƙarfin ikonta ya yi sama, dududu duka a cikin abin da bai wuce kwanaki 420 kacal ba. Ta san cewa tabbas a lokacin da ta shigo wannan duniya tana a hawa na biyu, a cikin mataki na biyu ne matakin Elkon. Sai dai a yanzu tana cikin shan mamaki ne sakamakon wasu saƙonni da suke gaya mata cewa lallai fa ƙarfin ikonta ya ƙaru. Akwai wani abin kula a nan. Eh, tabbas ma'aboci iko matuƙar farin ciki yake a duk lokacin da ya ƙara ƙarfi, in ma ta hanyar halwa ko kuma dai ta hanyar magunguna waɗanda suke taimakawa wajen ƙara ƙarfin iko. To fa sai dai ita Riyana ƙarfin nata ba fa ta yacce ta yi tsammani ne ba, cewa kaɗai a halwa za ta iya samun iya yawan adadin wannan ƙarfi a yanzu da take gani a rubuce ba. Ko da za ta iya samun ƙarin irin wannan ƙarfin, to fa ta san cewa tabbas sai ta shafe shekaru 4 tana halwa. Sama da kimanin saƙonni 4 zuwa 7 ne waɗanda sai a yanzu ne ma ta kula da su. Kin ƙara ƙarfinki ta hanyar halwa kwanaki 225, kin ɗaga darajar ikonki matsayin Alkon 28.9. Kin ƙara ƙarfinki ta hanyar halwa kwanaki 54, kin ɗaga darajar ikonki matsayin Elkon 29.4. Kin ƙara ƙarfinki ta hanyar halwa kwanaki 38, kin ɗaga darajar ikonki matsayin Elkon 29.7. Kin ƙara ƙarfin ikonki ta hanyar halwa kwanaki 31, kin ɗaga darajar ikonki matsayin Elkon 29.9, ƙololuwan matakin Elkon. Kin ƙara ƙarfinki ta hanyar halwa kwanaki 72, kin ɗaga darajar ikonki matsayin Dalkins. Ma'aboci iko ya fasa ƙololuwan matakin Elkon ya faɗa farkon matakin Dalkins, matsayin Dalkins 30.1. Sai dai farin cikin nata ba iya nan ya tsaya ba, akwai wasu saƙonni biyu na ƙarshe wa'anda sun matuƙar faranta ran nata, matakin Dalkins da kuma ƙarfin ikonta wanda a halin yanzu da take gani in dai ba idanunta ba ne ke zaginta ba kamar yacce suka saba ba, to fa ƙarfin ikon nata yana a mataki na 35.7. Ba tare da ɓata lokaci ba ta buɗe shafi na uku, bayani ne a shimfiɗe, sai dai za ka iya cewa ba kamar yadda ta yi tsammani ba, a wannan karo ana buƙatar sai ta yi wani abin. Jinsi, shekaru, matakin iko, matsayi, buƙata. Ko da ta gama karanta bayanin shafi na ukun, a daidai gefen kwiɓinta na hagu wani ɗan ƙaramin baƙin duhu ne ya gilma. Wani ɗan ƙaramin madaidaicin alƙalami ne ya bayyana. Bata jira komai ba du ta bi ta cike abin da shafi na ukun ya buƙata kamar haka: jinsi, aljani, shekaru 408, matsayi, Dalkins, matakin iko 35.7, buƙata, matakin baƙin iko. Ta buɗe shafi na huɗu, a kan shafi na huɗu bayanai ne a shimfiɗe, waiwayawa ta yi kaɗan. Ɗaya fuskar littafin ɓangaren dama shafi na biyar, a nan ma bayanai ne a shimfiɗe. Har ta yunƙura za ta buɗe shafi na gaba, sai dai ganin sunanta akan farko ne sai ta dakata. Sunanki Rihanna Guy Cullen. Kin fito daga jinsin aljanu, matsayinki Dalkins, matakin iko 35.7, shekaru 408, buƙatar ki taɓa matakin baƙin iko. Ke ɗin Kin sami damar ɗaga matsayinki har zuwa matakin da ƙarfinki zai iya kai ki. A kan farkon shafi na shida ne ta ci karo da ɗalasimin shiga ɓangaren fafatawa domin samo babban iko. Deltosian Guide Race.